Wanda a cikin ikon shi muka taru a wannan wuri domin yin taro daga manyan ƙungiyoyin matasa domin ci gaban jihar Katsina. Na farko, zan fara ba da haƙuri ga duka mutanen da ke wannan wuri na kasancewan ba mu isa wannan wuri da wuri ba, domin kamar yadda mai jawabi ya gabata cewa ni dai wannan program ban san da shi ma sai a jiya, kuma akwai abubuwan da na tsara kafin yi tafiya wanda kuma a yau ne. Da haka ne na ta ƙoƙari in ga yadda zan haɗu, kuma ba ni iya kauce ma wannan taron na yau, duk da ban san tsarin da aka yi na farko ba, domin muhimmancin gare shi. Muhimmancin shi ko shi ne abin da wanda ya shafi matasa. A da ana ce muku manyan gobe. Da wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda PhD CON, ba mu yarda da wannan magana da cewa ku matasa manyan gobe ne, ku manyan yau ne. Kuma mu abubuwan da muke yi a bayyane suke, sai dai wani lokaci akan bayyana su don kila wani bai fahimta ba. Kasancewar matsayinku na manyan yau yasa a majalisar zartarwa ta jihar Katsina, wanda shugabanta kuma gwamna ne, shi ne ciyaman na wannan council, ba a taɓa yin wata majalisa a jihar Katsina ba wadda ta haɗa matasa a cikin wannan majalisa kamar wannan gwamnati. Kuma idan kuka duba mukamai da aka bada a ma'aikatan gwamnati da dama, duka sauran jama'a jihar Katsina, musamman waɗanda shekarun suka ɗan yi nisa, ba su gano cewa ba ku matasa kun masu wayo, domin kun ƙwace manyan mukamai da yawa a jihar Katsina a matakin ma da ba na executive council ɗin ba. Wannan ba wai da gangan aka yi shi ba, an yi shi ne bisa ga tsari da manufar cewa mai da ku gaba zai sanya a gwada a ganin shin ƙalubalen da muke fama da shi na ci gaban ƙasar nan, kuna iya ko ba ku iya. Mai girma gwamna ba ku wannan dama, ya kamata ku tsaya da ƙafafunku, ku dage, ku ga cewa ba ku ci amana sauran yan uwanku ba, ba ku ci amanar mutanen jihar Katsina ba. Domin idan kuka jajirce kuka nuna cewa kuna iya wannan aikin, Allah ka mu lura da yawa daga cikin mu za ku mana ritaya. To don haka nan wannan taro na da muhimmanci ƙwarai ne da aka yi ƙoƙarin haɗa ku, ku fahimci manufofi da abubuwan da gwamnati take yi. A cikin taken taron akwai godiya. Godiyar da ba so nake a jiya ta bambadanci ba, ana cewa an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari. Jama'a sai da an yi ƙoƙarin kuma su yi aiki a zahiri wanda za su nuna cewa sun gamsu da aikin da ake. Allah da halicce mu yana sa a gode mishi, kuma ya umarni da cewa wanda ya gode mishi zai kara mishi. To na ga ɗan adam mai rauni, idan Allah na son godiya, haka ɗan adam yana sa a gode mishi, domin godiya za ta kara mashi ƙwarin gwiwa cewa eh, abin nan da nake yi wa jama'a suna gamsuwa da shi kuma suna son ƙara yi. Saboda haka nan godiya da zarkun wannan gwamnati shine ku ba da goyon baya da haɗin kai da kuma duk ƙoƙarin da aka yi na a ɗora kan layin da ya dace, ku dage ku hau wannan layin. Da yawa daga cikin wanda za su yi magana a yau za su yi magana akan muhimman abubuwa wanda ba karatu ba ne ba, ba littafi za a buɗe a karanta ba, abubuwa ne na rayuwa wanda suka ga jiya suka ga yau, kuma a cikin basirar da Allah ya masu suke hangen me zai faru gobe. Da duk wanda ya hasashe ya ce da abin da zai faru gobe, sai a ce duba yake. To amma a yau mun fahimci mutane ba duba suke ba, magana ce ta kimiyya. Ana auna yanayi a gano cewa wannan hanyar an bi ta za ta bille, ko kuma idan kaza ya faru da kaza, me zai biyo bayan shi. Da cikin iko Allah za ga hasashen nan ko da bai zama 100% ba akan abin da aka hasashen, za ga cewa kila kashi 70 zuwa 80. Da ko a jaraba da bature yake yi ma ɗalibai, ai inda aka ci kashi 70 an ci jarabawa da kyakkyawan sakamako. Don haka ina son ku mai da hankali wajen jawaban da za a yi a nan, domin jawaban nan zai taimaka muku a matsayinku na matasa, yadda za ku gina rayuwarku, ku gina rayuwar al'umma, ku saita ƙasar nan, ku tallafi ƙasar nan. A yau duk wanda ke tababa cewa mutanen jihar Katsina ba mu haura mutum miliyan 10 ba, to bai iya lissafi ba. Ya kamata mu sani cewa wannan al'umma da Allah ya mana tana buƙatar taimako, tana buƙatar tsari. Shi yasa kuke ganin duk abin da muke a yau a gwamnati, da girma gwamnati da ya zanna muka tsara kafin mu shigo, cewa shi ne mutanen jihar Katsina suke so, kuma idan sun zo me kamata mu musu. Wannan tsari ya sa a yau muka samu nasarori a gwamnati, cewa babu local government ko 361 wanda idan ka je ba za ka ga aikin da muka yi ba, ko babu wani akwatin zaɓe cikin akwatunan da muke da su guda 6,652 inda hannun mai girma gwamna bai isa ba ko kuma hannun gwamnati bai isa ba. To amma da ba yi tsarin ba, wataƙila daga abin da muka gani na ɓangaren tsaro kaɗai da ya ruɗa mu, kuma kasa gane wata hanya za mu bi. Amma da cikin ikon shi, harkar tsaron sai da muka mata kyakkyawan tanaji. Kun sani, mun ɗauki yara mun horar da su, mun ba su makamai, ko muka ce ba za mu yi sulhu da 'yan ta'adda ba, sai da suka sha wuta suke roƙon mutanen da suke cutarwa a yau to sun gaji fa da wannan hidima, ya kamata a ba da sassauci. Muna ma Allah godiya da ya shiga cikin wannan lamari, ya ba mu kyakkyawan tsaro, ya inganta shi a jihar Katsina. Har a yau wuraren da ba a iya zuwa ana zuwa, mutane na zuwa gona suna hidimominsu da kasuwanci. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. To sai mu dawo daga magana kuma ta kukan gare ku matasa. Sau da yawa mukan mance da cewa abin da ya kamata mu fuskanta a rayuwarmu shine mu dogara da kawunan. Ta yaya za mu dogara da kawunan? Ta hanyar sana'a. Duk wanda ke neman kuɗi, kasuwa yake zuwa ko kuma kasuwanci yake. Wanda ke son ya bauta ma mutane kuwa, bai ta wahala, ya ɗauki aikin gwamnati da irin wanda muke yi. Kuna saurari na ko? Duk wanda ke son kuɗi, ya ɗauki kasuwa. Wanda ke son ya wahala, ya wahala da kan shi, ya wahala da dalilin mutane, ya ɗauki hanyar aikin gwamnati da irin aikin da muke na siyasa. A yau zan gano kaɗan daga cikin abubuwan da kuka sani. Duk wanda ya ce kujerar gwamna da ake ji gare ta, ƙarya ke, bai san abin da ake ciki ba. Wahala ce. Ni kai na kwana 15 ba na jihar nan. Ina da ina wakilci jihar nan wajen abubuwa da dama, Abuja, Lagos, har da ƙasashen waje. Yau wallahi sai da aka tada ni kai 9:30 saboda gajiyar da na zo da ita da wahalar da na sha. Shi yasa na makara taron farkon hannun kan nabi. A lokacin da muke fama da matsalar tsaro, akwai ranar da aka wayi gari an kashe mana mutane wajen 27. Ya samu mai girma gwamna da safe muna magana da shi, ya ce man ya gaji da wannan hidimar, bai santa. Ya ce jiya ɗaki ya shiga ta kuka shi kaɗai, ana kashe maka mutane har sa wanda za ka gaya ma wanda zai taimake ka. Na ba shi haƙuri, na ƙarfafa mashi cewa mun muka dage daga abin da muke yin, Allah da Allah zai kawo ƙarshen wannan al'amari. Kuma a yau abin ya fara zama tarihi. To mutum ba zai tsaya da ƙafafun shi ba sai yana da sana'a. Ita kuma sana'a kare mutuncin ɗan adam take. To don haka ne kullum ni na ga mutum ya ce yana son aikin gwamnati, sai ce to Allah ya sa a dace, in an samu Allah sa a baka. Domin sanda muka shiga gwamnatin nan, mun samu ɓangaren ilimi, akwai 'yan casual, akwai 'yan voluntary, akwai 'yan power. Muka ce musu Za mu mun soke duk wannan tsarin, amma muna son kowa zai zama ya rubuta jarabawa. Duk wanda ya ci jarabawa, mun yi alkawarin za a ba shi aiki permanent and pensionable. Allah cikin ikon shi, wanda suka zama jarabawa mutum 7,325 suka ci. Muka rihe ido saboda jajircin mai girma gwamna, ya yi abin da a Najeriya ba a taɓa samun wata gwamnati a Najeriya ba da ta irin wannan abu har a yau da muke magana. Na ba da ma'aikata aiki permanent and pensionable a ɓangaren ilimi mutum 7,325. Wanda aka ba wannan aikin, a lokacin da suke casual suna ganin cewa in sun samu wannan aikin su buƙatar su ta biya, ba su da sauran wata buƙata. A yau duka wanda aka ba wannan aikin ya kamata su gode, saboda dukkan su 'yan talakawa ne. Babu wani cikin 361 wanda ba za ka samu cikin waɗannan ma'aikatan 7,325 ba. Kuma rashin gatanci ya sa da aka bar suna casual ko voluntary ko SPA. Amma da za ka tattara suka tambaye su, buƙatar su ta canza daga wannan lokacin zuwa yanzu. Akwai wata mata, ba zan manta ba, wani taro ya kawo su ofis ɗina, ɗanta yana cikin waɗanda suka samu wannan aikin. Kuma kwanta godiya ya ce wani, "Ranka daɗe, ai ɗan nan nawa ya yi masters, da za ku ɗauke mana shi ku kai shi ko polytechnic ko college education ya samu lecture da albashin ya yi hannu." To babu da ɗan adam zai samu yawan abin da yake buƙata na kuɗi, amma dai ya kasance mai godiya ga matakin da ya samu kanshi, ya diba waɗanda ba su zo wannan matsayin ba, ta wannan ne zai sa ya gode. Amma da yawa daga cikin idan da abin da ake samu ake kallo, baccin kaddara da kuma ƙoƙarin cewa lallai ka shiga cikin gidan mutane, da yawa daga cikin huskokin mu a nan ba za ku gan mu ba. Malam Bashir Mangwari ya sani gwamnatin Malam Aminu Masari da ni aka yi ta tsawon shekara 8. Amma sanin na ba aiki na zo na amshi wannan aikin da aka bani har na gama gwamnati, babu gwamnan jihar Katsina har ya zuwa yau da ake ba albashin da ake bani ba lokacin da na gwamnatin aiki na zo in yi wannan aiki. Shi yasa na ce muku hidimar jama'a sacrifice ne. Ba za ka rayu cikin mutane ba, Allah ya wajabta maka cewa kai baka iya rayuwa kai kadai, a ce ko ba za ka taimaki wannan al'umma ba, domin rashin taimakon al'umma ba ne wanda zai dawo gare mu. Illolin in ba su taɓa mu kai tsaye ba, za su taɓa yayin mu. Da mai sanya yin kasuwa kuma mukan taɓa ta lokacin mu ce wai ba za mu yi kasuwa ba sai muna da jari. To jiya mun magana da SA da ce wannan magana tana da hurumi na musamman. Sau da yawa matasa za su ce suna buƙatar jari su yi sana'a. Mai girma gwamna ya taɓa wannan ɓangare, domin duk wanda ke wannan wuri shaida ne. Bayan an ba mutane aiki, an kuma ba waɗansu jari na su sana'o'i. A yau mutanen da aka ba jarin nan, zai muna ta ƙoƙari mu gano ni da SA, muka ce da za a samu kashi 50% na waɗanda suka anshi jarin suka yi ƙoƙari gwada abin da aka so su gwada, suka yi abin da aka yi yau, to da ya zama abin koyi ga sauran matasa. Amma da yawa daga ciki sun biya bukatunsu ne, kuma bukatun da ba su da iyaka sai wanda ka takaita kana so. Wata rana ta je wani ƙauye, ina ga an kai shekara 10 kila ko an wuce, dan lokacin ba shigo gwamnati ba. Na yi sallah a masallacin, ana tafsir na watan azumi. Aka samu kuɗin sadaka, sai ana rarrabawa. Wani tsoho da ke zaune, sai na ga an bashi ₦20. Bahaushe ya ce wai labarin zuciya ta bai fuska. Wallahi daga fuskar da na gani yadda mutumin nan yi, ya yi murna da samun ₦20 ɗin nan. Abin ya tsaya min a rai. Na je na tsaya a kankara, na samu wasu kawaya muna hira da su. Na ce na ga wani abin da ya bani mamaki. Na gaya musu abin da ya faru. Sai wanda ɗaya daga cikin da muke magana sai ya ce mani, "Ranka yadda ba zai murna ba, an raba shi da kuɗin cefane."
Na kalla ina mamaki, na ce a ₦20 za ta yi cefane. Ya ce ran kai cefane irin na gidanka ne? Ya ce a ƙauye gishirin ₦10, kukan ₦10, in aka yi tuwo aka haɗa ruwa, miya ta haɗu. Ya ce an samu da a ƙara, in an samu mai a ƙara, in an samu tumatir a ƙara, in an samu nama a ƙara, amma da tun farko daga gishirin da ruwan miyan nan zuwa ruwa da kukan da miya ce. To a taƙaice, abin da ya muke halar da kanmu shi ne abin da babu iya muci su yi. Wanda ya ta ya ci tuwo da wancan mai da irin miyar gidana, duk tuwo muka ci. Amma ni kila ƙarfin miyar ta wata ta tashi, amma ya ci tuwo ruwa da cikin mutu. Kuma wataƙila idan da ba kowa na kila sa kada. A saurara, a taƙaice abin da muke son nuna nan shi ne cewa arziki baya samuwa sai an ci an rage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci ya rage baya talauci, baya rashi. Me yasa ya? Saboda Allah bai yi duka rayuwar cikin tsaye ba. Sun su baya da rumbu, duk abin da ya samu ya buƙata shi yau, gobe ya zai ta Allah zai bashi. Amma kai ɗan adam a tsarin ka babu alƙawarin za a ba kullum. To idan muna ci muna rage, gobe da mu samu wani jibi, abin da muka rage yau da gobe da jibi zai amfani. To ita kuma sana'a ba ta yi ba sai abin da aka samu an yi buƙata, an rage abin da kuma za a ƙara ya zama jarin da za a ci gaba da sana'a. Da yawa daga cikin wanda muka ba jari a yau, abin da ya sa ba su sana'a ko kuma jarin ya lalace shine suna zuwa suna kasuwa, suna cinye ribai har suna shiga cikin uwar. Sai Allah ya gari da mutum bai iya zuwa kasuwa, ya cinye jarin shi. Amma da ana taƙaita bukatun har sai lokacin da za a faɗaɗa su yayi. Kuma kuɗi na yana juya ta cikin ribar da aka samu, ana taɓa kaɗan tana koma cikin kuɗin a yau da gobe. Idan Allah ya sanya ma abin albarka, to sai ga mutum ya wayi gari ya ɗore akan wannan sana'a, ya shahara akan ta, suna akan ta. Na ce in Allah ya yarda nan gaba kaɗan cikin program ɗin wanda ya shafi matasa, za mu kira mutanen da suka yi sana'o'i, wanda suka fara sana'o'in nan ba su da jari da kuɗi, suka yi amfani da jarin da kowa na ci amma ba kuɗi ba, kuma Allah ya sa suka zama masu arziki fitattu a ɓangaren layin da suka ɗauka. Ya kuma matasa, kun san jarin wanda bai da kuɗi ga sana'a? Kowa da jari sai dai ya ƙi yadda, amma kuɗi ne ba kowa ke da su ba in bai fara kasuwa. Amana, jari, jari, amana. Idan kai kana da amana, to kana da jari ko da baka da kuɗi. Domin mafi yawanci 'yan kasuwanmu da suke yau kasuwancin da muka suka zama abin sha'awa, ba su fara da ko sisin kobo ba. Amana suke da ita, suka zanna ƙarƙashin wani, suka koyi sana'a, haka jarin ya samu, har aka yi gari yau suna ɗaukar nauyin waɗansu suma. Idan muka yarda cewa kowane muna da jari na amana, to daga nan sai mu tunanin abin da za mu yi. Waye zai yi da amana mu je mu zanna ƙarƙashin shi mu koyi kasuwanci, mu nemi jari? Idan ka kai sa'a kana da kuɗi, wato jari da kuɗi ko kuɗin da su, to wannan jarin zaɓi yake baka. A yau a ƙarƙashin wannan gwamnati akwai matasan da ni na san wanda muka ba naira miliyan guda guda da sunan jari sun je su sana'a. Akwai wanda aka wa 100,000. To wanda ya shi miliyan guda nan Idan ya ce sana'ar da zai yi ta sayan motoci ce ya saida, ai ya wahalar da kanshi, saboda ya da shi bai isa ba, kila sai haɗin gwiwa mai zuwa sai moto da su tsugunna suna jiran mai sai da wani da aka sai da ita kuma buƙatar shi ta wuce abin da ya samu daga nan, sai a wani gari ba zuwa sai mota da sauran sana'o'i da yawa. Amma cikin wanda aka ba 100,000, wani ya yarda zai je kasuwar ƙauye kamar nan Ajiya da sauran kaji, da ya shigo nan gari sai ci riba daga ajiyar wannan. Ko akwai da ɗan da da aka yi ranar Lahadi inda ake tara masu taruwa za su tafi challenge su kai kayayyaki siyar. Idan ka saya ka gano cikin da za ka ci riba. Sauran da ba jari ba ne, yawan jari ne sana'a ba, abinda za a yi jari in aka yi shi. Masu ƙananan sana'o'i, ina son gaya muku, sun fi kowa samun kuɗi. Shi yasa Dangote shi ne number one a Afirka, amma har yana sai da siminti ₦10,000 talaka in ka ba shi ita ba ta ishe shi jari ba, ba ta ishe shi buƙatar shi cewa ba. Amma Dangote ya yi siminti tun daga inda ake shi an kawo shi nan mun kowane buhu guda an sai da shi ₦10,000. Idan kai mai sa shi da siminti bai samu ₦200 ko 300 akan kowane siminti, saboda ciki mai transport ya samu, mai lodi ya samu, mai saukewa ya samu, kowa da kowa ya shiga cikin wannan. In shi wanda ya simintin kila ₦200 ko 300 ya bi akan kowane buhu, amma a yau duniya ta yarda ba tantama shi ne wanda ya kowa kuɗi a Afirka, ba a Najeriya ba, a Ungoso. To don haka nan mu dage akan sana'a, kada mu kalli abin da za mu samu yau, mu kalli gobe. Amma a yau ake gina gobe, ake gina jibi. Akwai wata aƙida da malamai suka gina almajirai a kanta, wa Allah ya baku musamman. Duk wanda ya daga wannan Allah ya baku musamman, to bai nema wurin Allah, wurin wani zai je nema. Yawa daga cikin sun san yara za su zo bara gida, ka ji ana Allah ya baku musamman. To kai ka yi ƙauna ne Allah ne ya ba ka shi ne mai sabon shi kullum duniya, sai kai kana musulmi ka ce wai kai ba ka zuwa wajen shi ka nema, sai ka nema wani. Kana ne addu'a ya samu, amma kai ba ka da kanka. Bacin malamai sun gaya mana cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, amma kai ka ce kwanta za ka kai dai ka samu, in ka samu ka bani. Idan ya samu ya baka zai in yana da niyya, ko ma ya hana ka duka tunda shi ya samu kayan shi. To magana ta ƙarshe, an ce ɗan tsokaci akan abubuwan da gwamnati ta yi ma matasa a jihar Katsina. Abin da aka yi ko bai girma gwamnati kana da shi bai ga maka irin abubuwan da ya alkhairin da ya yi jihar Katsina a ɓangaren shi. Kuma bai sanya saboda abubuwan sun yawa, ba ɓangaren da matasa ba su shigo ba. Na farko, na maka magana appointments a cikin gwamnati. Magana ta biyu, na taɓa ɗaukar malaman makaranta da aka yi, duk matasa ne, mutum 7,325. Kuma wanda nace a tarihin Najeriya ba sama zaman wata gwamnatin jihar ta taɓa yin irin wannan abu ba. Baya ga haka nan, a yau mun kwashi ɗalibai 'ya'yan talakawa matasa wanda wani kila bai iya zuwa Kano ko Sokoto ya karatu, amma yau a cikin wannan tsarin muka ɗauki wayan mutum 41 mun kai su ƙasar Misira suna karatun aikin likita. Kuma gwamnati ɗauki musu nauyin komi, iyayensu ko naira guda ba su ba da ba, tun daga magana passport zuwa magana visa zuwa air ticket zuwa gidajen da za su zauna da abincin da za su ci da hidimin kuɗin makarantarsu. Mai girma gwamna ya biya mutanen da suke karatun likita naira biliyan 2 da miliyan 400 da ƙari tsawon shekarun da za su suna karatu. Abubuwan da aka yi ma matasa a bayyane na ɓangaren ɗaukar aiki da yaran da aka tura ƙasashen waje su yi karatu Kuma yaran da aka tura ƙasashen waje karatu, kashi na farko mun tura yara 109, guda 41 zuwa ƙasar Misira domin su yi karatun aikin likita. Kuma a cikin 41 nan, kowace ƙaramar hukuma a jihar Katsina tana da akalla yaro guda. Wasu ƙananan hukumomi sun samu guda biyu, sai Tumbin Giwa, ƙaramar hukumar Katsina, ta samu yaro guda uku. Baya da haka nan, cikin 109 akwai mutum 68 da suke ƙasar China suna karatun artificial intelligence da biotechnology. Su ma kowace ƙaramar hukuma tana da mutum biyu, course ɗaya artificial intelligence, course ɗaya biotechnology. So ƙananan hukumomi 34 suna da mutum biyu biyu, su ne mutum 68. Idan kuka haɗa shi zai baku mutum 109. Ina da tabbaci babu ta cewa duka wannan yara mutum 109 'ya'yan talakawa ne wanda makarantar gwamnati suka yi, ba makarantar kuɗi ba, ko wanda suna da hazaƙa da suka cika duk sharuɗan da waɗannan makarantun na ƙasashen waje suke so. Kuma gwamnati ta biya musu kuɗaɗen karatunsu da allowance allowance har zuwa ƙarshen lokacin da za su yi karatu su gama. Baya da haka ne, wannan makaranta da muka samu mun kai yaran mu ɗalibai 41 suna karatun aikin likita. Sun yi ba gwamnatin jihar Katsina, saboda akwai jihohi da ba zan faɗi sunayensu ba, sun fara kai ɗalibansu kafin mu kai namu, amma ba su yi tsari irin wanda muka yi ba. Tsarin da muke na farko shi ne duk lalurar ɗalibin daga da ya shiga makaranta har zuwa sanda zai kare, mun biya, mun fita cikin hidima gaba ɗaya. Domin ba mu san yaran su koma suna bara ko maula. Kowane wata kowane ɗalibi ana ba shi $150 ranar 20 da kowane wata, sai sun riga an san kuɗi ga yamma insha albashin mu. Mutum daɗin wannan tsarin ya sa sai suka ba mu slot guda biyar, suka ce mu kawo yara kada mu biya masu kuɗin makaranta, wato sun ba mu scholarship free. Kuma kowane course suke yi sun ba mu, muna iya kawo. Domin ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya muka yi da yaran da muka kai su wannan makaranta shine mu aikin likita muke son su koya, domin muna da ƙarancin likitoci a jihar Katsina. Sai muka ce musu mu na likitocin da muke son ku ƙara ba mu guda biyar. Sati 2 ko 3 da suka wuce an sami yara guda biyar an ƙara kaiwa wannan makaranta. Saboda haka yanzu yaran mu da ke wannan makaranta wanda ke karanta aikin likita sun kai mutum 46. Baya da haka akwai wata makaranta a Ethiopia, wato Habasha, su ma sun ma alƙawarin za su ba mu scholarship ba tare da mu biya kuɗin makaranta ba, sai dai za mu biya kuɗin sauran abubuwan da suka shafi zaman su a can. Idan ma gwamna ya kawo abin kwamitin, muna duba, kuma za mu zaɓi yaran da suka dace bisa ga aƙidan nan tamu da cewa yaran talaka kaɗai za mu kai wurin makarantu, su ma za a kai da sauran makarantu da dama. Ko zuwan da na yi Germany mun haɗu da waɗansu, saboda wannan abin da muke yi ya zama labari a duniya, yawa daga cikin ƙasashen duniya sun sani. Saboda haka na haɗu da waɗansu a Germany wanda su ma suka yi alkawarin za su tallafa mana wajen ba mu guraben da za mu kai ɗalibai su karatu. Na yi magana akan tallafi na sana'o'i. Wannan tallafin na sana'o'i, gwamnati ta yi programs da dama wanda ya shafi matasa a ƙarƙashin KASIDA da SMEDAN da development partners agencies ɗin da muke collaborating da su. Su ma sun shigo jihar nan sun yi tallafi da dama wanda lokaci ba zai ba da damar mu bayani kansu. Ɓangaren sana'o'i, har a yau training muke ta yi. Akwai center da muka buɗe a nan na haɗin gwiwa tsakaninmu da SMEDAN. Duk wata sana'a da yaro ke tunanin zai yi koya ta hannu, idan ya je mun tanaji mashin ɗin da zai amfani da shi a wannan wuri ya koya sana'ar da yake. Don haka ƙudurin mai girma gwamna ne ya ci gaba da yin abubuwa da dama domin tallafa wa matasa. Da ƙarshe zan dawo kan maganar wadda ita ce shimfiɗar taron.
Cewa ana son matasa su gode bisa ga bayar da suka samu da damar da suka samu a wannan lokacin, kuma ba ya sai gidan rediyo ko a social media su rubuta sa cewa mun gode, mun gode. A kowa ya tsaya inda aka aje shi, ya kama hanyar da aka ɗora shi. Idan Allah ya yarda, zai samu kashin da ba ya tsammani wajen ci gaba, kuma sauran wa'anda suka biyo baya za su ga dalilin da ya sanya su ma an tallafa musu ta hanyar da ka ɗauka. Sannan daga ƙarshe, wannan godiyar da za a nuna, gwamnati za ta sanya ta ƙara jajircewa wajen cewa a abin nan da muke da jama'a suna amfana da shi, domin buƙatar mu da jama'a su amfana da salon mulki da tsari na mai girma gwamnati. Da ƙarshe, ina godiya da dukkan wanda suka zo su ba da gudunmawa domin wannan taron, musamman wanda za su yi bayanai da dama akan abubuwan da suka sani, wanda idan matasa sun yi zai taimake ku, zai taimaki jihar Katsina baki da Najeriya. Wanda mana fatan alkhairi, kuma da wannan jawabin da kaddamar da wannan taro. Assalamu alaikum.